Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, mabiya wannan feji namu mai suna Adrakna TV. Muna muku fatan alkhairi, sannan kuma kamar yadda kullum yau ma insha Allahu gashi mun zo muku da wani sabon abu wanda yake da suna a tsimin tabaji. Shi wannan tsimin tabaji yana amfani ne a jikin mata, yauwa, musamman wanda suke da dry da dai sauransu, wanda suke da dry ba su jin ni'ima, suna jin zafi wajen saduwa da mazajensu da dai sauransu. To shi wannan tsimi yana kawo ruwan ni'ima, yana ƙarawa mace ruwa, yana ƙara mata ni'ima sosan gaske. Yauwa, dan in ya amshe ki ma, to bi'iznillahi ta'ala za ki ji kamar ruwa ya zubo lokacin da sha'awarki ta motsa. To kafin mu ci gaba, idan wannan ne farkon shigowar ku fejin nan namu, muna buƙatar da kuma na subscribe, gashi nan a ƙasa jajen rubutu, ku latsa shi, sannan kuma ku latsa alamar ƙararrawa, a kuma sa mana liking domin ku riƙa samun irin waɗannan abubuwan akai-akai. To alhamdulillah, kamar yadda aka gani, na farko dai za ka nemo sassaƙen ɓorai kamar yadda kake gani, gashi nan shine sassaƙen ɓorai wanda yake mai kyau ne kuma sabon sassaƙe. In ka lura za ka ga har da lema ma a jikinsa, ko kuma za ku ga da lema a jikinsa. A samu sabo irin wannan wanda baya da ƙura sosai, wanda ƙwarika ba su shiga jikinsa ba. Shi kenan. Kuma na biyu shine za ka nemo a ganyen idon zakara. Don wasu suna mun tambaya su cewa idon zakara sun nema ba su samu ba. A'a, ba zakara irin wannan na yankawa ba, a suna ne wannan, sunan shi ne ganyen idon zakara. Sai ka samu irin wannan wanda yake green, wanda bai koɗe ba, wanda aka mai shanya irin shanyar a wanda aka masa irin shanya shanya irin ta inuwa, yauwa. To sai ka ajiye shi gefe. Daga nan gurin kuma sai ka samo kimba. Kun ganta nan gurin, wannan ita ce ake cewa kimba. Wasu ba su santa ba, wasu kuma sun santa. To in ka samu kimba, inda so samu ka samu dogaye irin wannan, za ku ga bata karairaye, bata sha wuya ba. Ita ma za ka ga duk komi da aka tashi da aka duba original, ma'ana mai kyau, mai kyan gaske wanda bai sha wuya ba. To ka duba kai ma, ko kuma ke ma ki duba, ko kuma ku duba mai kyau wanda za ku yi amfani da ita, ba da ta yi ƙura ta yi busu-busu ba. Kun ga wannan ba ta yi ƙura ba. Lafiya lau, wannan ba za ta ba da wahalar aiki ba. Direct ma wannan ba wani ƙura a jikinta, za mu yi aiki da ita, ba dole sai an wanke ta ba. To idan ka samo kimba irin wannan baƙa mai kyau mai ƙanshi, sai ka ajiye ta gefe. Za ka iya nemo citta, ko kuma za ku iya nemo citta. Busasshiyar citta, ba ɗanyar citta ba. A nan gurin muna buƙatar busasshen abubuwa ne, amma ita ma ɗanya, ma'ana zanjabil ko kuma jinja ɗanya, akwai abubuwan da muke buƙata da su insha Allahu. A hankali a hankali za ku ga muna ta sanyo muku su ɗaya bayan ɗaya da yardar Allah. To idan ka samu cittarka sai ka ajiye ta gefe guda. Idan ka ajiye ta sai ka nemo a goron tula. Wannan shine ake cewa goron tula. Ka duba shi sosai ka gan shi, za ka gan shi kamar 'ya'yan durmi yake, kuma kamar 'ya'yan ɓorai, har wa yau kamar 'ya'yan gamji. Yana da kyau sosai, za ka gan shi da danƙo a jikinsa. To irin abubuwan da ake haɗawa ne na ni'ima. To su ne muke buƙata, irin wannan mai danƙo a jiki. Za ka ga wani busasshe ne rayau, kar ka sake ka siyo shi, ko kar ku sake ku siyo shi. Daga nan kuma sai mu so munan nas wanda muke haɗa kayan mata da shi. Munan nas kamar yadda aka sani mafi yawanci a cikin abubuwa na ni'ima na mata ana saka da shi, kai har dafa kaza, har tsimi da ake yi na uwar gida da amarya, duka munan nas yana shigowa. Duk da dai yanzu ya ɗan yi tsada, amma dole dole sai ya shigo ciki, don yana taimakawa wajen baiwa mace ni'ima, ingantacciyar ni'ima kuma wadatacciya wadda za ta ji ta yi gamsu sosai. To ana nan sai ka ajiye shi, sai ka nemo 'ya'yan ɓorai. Wannan su ne 'ya'yan ɓorai. Ɓorai ɗin ne ma wannan, amma 'ya'yan ne. Amma ba su kai ga nuna ba, shi yasa suna cikin ɗanyantakarsu ne aka ciro su aka bar suka bushe, shi yasa aka sun yaƙune. Idan sun nuna za ka gansu ɓulɓul, ba su yin wannan a squeezing ɗin, su yi wannan yaƙunar haka. To waɗannan amma 'ya'yan ɓorai ne, kuma a haka ma ake na magani da su. Saboda itaciya ce mai girma, shi yasa ake haɗa da ita especially kuma ga jikin ɗiya mace. To ana nan sai ku ajiye shi gefe guda, sai ku nemo karamfani ko kuma kanumfari. A inda dai kake, abin da dai ake faɗa dai, saboda wasu ina cewa karamfani, suna cewa a'a wai ba karamfani ba. Ni kuma a haka na taso na ji ana faɗa. To ala ayyi hal, sai ku nemo karamfani. Idan kuka nemo karamfaninku ko kuma kanumfarinku, shi ma wadataccen kanumfari kamar yadda aka sani, shi ma ana tanadin shi a cikin abubuwa na mata. In aka tashi sai ka ajiye shi gefe wannan kanumfarin. Sai kuma ka nemo wannan abubuwan wanda ake ce mai ɗan ƙumasu. To in ka nemo shi za ka ga wani bai kai wannan ba. Ka nemo mai kyau. Kaga wannan baya da hudoji sosai. Ina tunanin a cikin waɗannan abubuwan wanda na samu mai ƙwari guda biyu ne kawai, amma sauran lafiyarsu lau. To saboda haka sai ka nemo shi, ko kuma sai ku nemo shi ɗan ƙumasu, haka ne sunansa. Domin kuwa Ana haɗa kayan mata da shi sosan gaske, shi ma kuma yana ba da gudunmawa. To nan bayan nan kuma sai ka nemo bazar ƙwailarka ko kuma bazan ƙwaila, ga ta nan gurin ita ce kuke gani. Wannan babba ce ma, ma'ana babban tuƙi ne. Inda so samu ka samu irin wannan mai kyau mai ƙyalli, za ku ga tana ta ƙyalli sosai. Kun gani, za ku ga tana ta ƙyalli. To wannan ita ce babbar bazan ƙwaila. Kar ku nemo wadda ta ƙone sosai ta yi baƙi ko kuma wadda take da ciyayi duk a jiki, abin rake a jikinta. Sai ka ajiye gefe guda. Sai kuma ka nemo wannan ko kuma ku nemo wannan ganyen wanda ake ce mai maƙale mata. Wannan ganyen shi ne ake ce mar maƙale mata. Ganye ne mai amfani gaya gaya mai amfani. Ko da mace a ce za ta nemi wannan maƙale matar ta riƙa yin shayi da shi tana sha, za ta ga abubuwa sosai na amfani. Nan gaba za mu kawo muku shayinsa, yadda ake haɗa shayinsa da citta da kanumfari da kuma shamar. Insha Allahu za mu muku bidiyo akan wannan. In dai mace a ce ta samu wannan shi kaɗai ta yi shayinsa na kwana 30 tana sha, subhanallahi. Ai da ta zamanto abin mamaki kuma da ta ji bayani wurin mijinta ko kuma wajen oga mai gida. To alƙalla sai ka nemo wannan maƙale mata sai ka ajiye ko kuma sai ku ajiye wannan maƙale mata. Daga nan kuma sai a nemo dabino. Wannan karin da dabino za mu yi amfani. Idan aka nemo dabino shi ma mai kyau, inda so samu ne a samu busasshe, ba dole sai irin wannan ba. To duk an haɗa kayan da ake buƙata yanzu. Yanzu za mu tafi fagen yadda za mu yi mu haɗa wannan kayan mu daka su. To za ka zo da ɗan turminka irin wannan, in ma kuma babba kake da akwai, falillahi alhamdu. Mu dai wannan muke da akwai. Sai ka ɗan ɗebo idon zakaran ka zuba kamar haka misali. Yauwa, ana nan sai ka kawo kuma su guda biyu, shi ma sai ka ɗan saka shi a ciki. Sai ka kawo 'ya'yan ɓorai, su ma sai ka ɗan saka su a ciki guda biyu misali. Duk ina ɗan misalta muku ne. Sai ka kawo goron tula shi ma guda biyu sai ka saka. Daga nan sai ka sa wannan ganye wanda ake ce mai mene, maƙale mata, sai ka ɗan sa shi ma wadatacce, yauwa, yanda zai ji. Sai ka kawo kimbarka 'yar madaidaiciya, ita ma sai ka zuba ko sai ki zuba. Sai ki kawo aminan nas sai ki zuba shi ma wadatacce mai kyau ɗan daidai wa daida, ga ɗan ƙarawa ma ne a ciki. Daga nan sai ku kawo cittarku mai kyau, ita ma sai ku zuba ta, kun tabbatar da ba ta da ƙura a ciki. Kuma kuna yi kuna cikin kiya kuna gani. To daga nan sai ka kawo ganye ko kuma sassaƙe na ɓorai wanda muka fara nuna, sai ka kawo kanumfari sai ka zuba su a ciki. Daga nan sai ka ɓaɓɓaro dabino, musamman in busasshe ne. In busasshe ne sai ka ɓaro saboda muna so ruwan jikinsa shi ma duk ya gewaye ya haɗu da wannan tsimi da za a dafa. To saboda haka to a wannan lokacin ne za ka iya bubbuga su idan ya ta kama ma su fi haka laushi. To za su iya fi misali ka buga su sosan gaske. Bugawa za ka musu ko kuma za ku buga su. Domin kuwa dalilin da ya sa ake daka su shine don komai na jikinsu ya warware. Don komai na jikinsu ya warware ya fita. Kun gane? Idan ya karairaye kowanne, to da an zo dafawa komai zai fita. Komai zai fita, amma idan aka ƙyale su a haka, yanzu kun ga kamar wannan goron tula, idan ba a daka shi ba, bayan ina cikin daka shi ma fa sai da na riƙa ɗaukar shi fa ina ɓare shi saboda yana da danƙo sosai. To har wa yau in aka zo za a dafa shi, to haka zai iya buɗe. Haka zai iya buɗe, amma aka bubbuɗe shi haka aka daka su gabaki ɗaya za ka ga ya buɗe. Kuma bi iznillahi ta'ala a kwana a tashi in Allah ya yarda za mu kawo muku gari irin wannan na siyarwa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayan ka riga ka gama buga su, ni dai na gaji ne shi yasa na ƙyale haka. To amma za ka iya buga su su fi haka ma, kuma ƙarin bugawa ƙarin magani. Sai ka samu tukunyarka. Idan ka samu tukunya ko idan kuka samu tukunyar ku sai ku zuba su a ciki. Kun ga goron tulan can, kun ga bai ida ba, sai na ɗauke shi na ɓare shi. Sai ka kawo ruwa mawadacin ruwa, ruwa wadataccen ruwa, shi kenan sai ka zuba a ciki, a cikin wannan tukunya da ka zuba. Idan ka zuba haka shi kenan sai ka tabbatar da ka motsa shi komi ya ji, duk da dai za ka ɗora shi bisa wuta ne. Kamar haka da kuka gani. Nan na riga na zuba ruwa ne ina ɗan jira haka ya ɗan natsu. Yauwa, ka gani, kuma sai na zo nake juyawa. Bayan na juya shi kenan kuma sai na kawo murfi sai na rufe, sai na ɗora shi bisa wuta. Dan ɗora shi bisa wuta sai da ya kusan awa ɗaya. Awa ɗaya nake gaya muku, sai da ya kusan awa ɗaya kuma haka kuma in kuna buƙata za ku yi. To yanzu nan gashi nan na riga na sauko shi, komi ya likira, komi a ciki ya ji, komi ya dahu, komi ya sassafta. Dabino ba ku ga yadda ya rata-rata ba ya narke. Citta duka komi, duk wani abu da yake da tauri sai da ya sake wani abu na jikinsa. Duk wani abu da yake da tauri sai da ya saki abin da yake jikinsa. To a nan gurin ne kuma za a nemi wani abu sai a tace.
A wannan gurin. Idan aka nemi kamar rariya, sai a nemi wani kwano mai tsafta mai kyau, shi ma sai a tace su a hankali. Kun gani kamar yadda kuka gani a nan gurin. Ka gani ba wani komai a cikinsa, na tato muku kaɗan ne in nuna muku. Bayan an riga da an tace gabaki ɗaya, to kuma sai a kawo batun bazar ƙwaila ko kuma bazan ƙwaila. Idan aka tace shi kamar haka, sai a wanke tukunyar, sai a ƙara maida shi cikin tukunyar. Ba a gama ba kenan. Sai a saka wannan bazar ƙwaila isassiya za ku saka, isassiyar bazar ƙwaila za ku saka. Kamar yadda kuke gani haka misali, kun ganta wannan ƙatuwa ce, amma kun ga a wanda na saka ta. To za ka saka ta a ciki, sai ka riƙa jujjuya ta. Sai a maida shi kan wuta har wa yau. Sai an ga wannan bazar ƙwaila ta narke, ya riƙa yin danƙo da kin riƙa taɓa da hannunki. Kun taɓa riƙa taɓawa da hannunku kuna ganin yadda yake yin danƙo. Sannan sai a sauke. In aka sauke kuma yadda ake shan sa, ana shan ludayi ɗaya da safe, ludayi ɗaya da daddare in za a kwanta. Ludayi ɗaya da safe, ludayi ɗaya da daddare kafin awa 1 kafin a kwanta ko minti 30. Bi iznillahi ta'ala duk wasu matsalolinku na zafi ko kuma na wani makamanci irin haka insha Allahu za su kauce. Saboda haka idan har wannan bidiyo tamu ta burge ku, ku danna mana subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu domin samun irin waɗannan bidiyo akai-akai a duk lokacin da aka ɗora su. Muna godiya da lokacinku da kuka ba mu, kuka kalle mu da kuma shawarwarinku da kuke aiko mana. Mun gode sosai. Amma ina mai baki shawara uwar gida ko kuma ke amarya, ki yi ƙoƙari ki kwatanta wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya. Duk wanda bai da lafiya Allah ya ba shi lafiya alfarma Annabi da Alƙur'ani. Mun gode.